Set. Action.
To jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da masu kallo a cikin wannan shiri namu wanda muke lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan masu gidajen dambe, 'yan dambe, wani lokacin ma har mukan lalubo 'yan kallo. To a wannan rana ta wato za mu ce Ladi, wanda ya daidai da 3 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025, ga mu mun lalubo sarkin sarakuna na masu harkar dambe a tarayyar Najeriya, wato Mamman Bashar Ɗanliti, kuma ciyaman na gidan damben jihar Kano. A wasu batutuwa wanda za mu tattauna da shi, wanda za mu iya cewa batutuwa ne wanda ɓangare daban-daban za mu tsakuro a wannan lokaci. A tare da mu akwai Musbahu Kano YouTube, mai tashar Musbahu Kano YouTube, masu ɗaukan mana kamarori kuma akwai tashar Dambe Sport da kuma G Malam Abasu, da ni kuma tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. A Malam Musbahu, kafin mu gabatar da Mamman Bashar Ɗanliti, za ka ɗan miƙa masu kallo wato sanda muna tare da Musbahu Kano.
To a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu da har ila yau, kamar yadda kuka ji abokin aiki na Ali Muhammad ya gabatar da wannan duka wato tashoshi da muke tare a nan wurin. Ga babban bakon mu wanda yake a zaune, tunda duk ya riga ya gama wuta. Babban bakon mu, barkanka da shigowa cikin wannan shiri.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya ka tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kai mu wannan lokaci kuma muke dama da al'umma, muke karambanta da ku. Muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama kafin lokaci ya wuce mu bar wa 'yan baya. Inda dai kun zo kun same ni, kun ritsa ni da wasu kyamarori guda da kayan aikin ku, kuma za a yi aiki ne wanda za a faɗa da mutane a cikin ƙasa.
Eh,
Ka san mun riga mun yi magana, mun ce mun ce wallahi tallahi mun daina magana.
The time is 9 o'clock.
To amma magana kama take, ai mun ce akwai maganganun da akwai magana da za a yi magana, akwai wanda ba za a yi ba.
kamawa
Haka ne.
Na farko, dole idan ba mu magana akan ci gaban damba ba, to kaga waye zai yi? Ba wanda zai yi. Da haka kun faɗa kun ce, na ji Aliyu ya ce sarki, ya ce ciyama, sai ku ce kuma tsohon ambasada zaman lafiya na Afirka, tsoho fa.
zaman lafiya. Ai na manta da tatar
Eh, tsoho ne.
Shi ne ai tsoho za ku ce saboda shekara, saboda shekara 15.
Eh, eh.
Eh.
Ka san yanzu ana ta dan bawa wadane, mun riga mun tsufa. Zaman lafiya sai dai mu ce kawai Allah sa mu cika da imani.
To Mamman Bashar Ɗanliti, kamar yadda muka faɗa a gabatarwa, za mu ɗan tsakuro abubuwa aƙalla uku. Na farko, za mu tsakuro wannan tafiya. Aƙalla ko da cikin minti 2 ne kaɗai mana bayani kan wannan tafiya ta foundation na Sarki Ɗan Isa Foundation, tunda an ga ka zo kuma ka ba da gudunmowa. Me kake ganin ci gaba a wannan tafiya na foundation ɗin Sarki Ɗan Isa Foundation?
To gaskiya yanzu ne abin da nake so da ba su kamar wannan tambayar ba tukunna, saboda kamar magana yaya labarin damban sarauta.
Ai za mu tsakuro wannan sarki, ai mun ce za mu tsakuro abubuwa da yawa.
Saboda ni ai abin da ka so daban, abin da na so daban.
Eh.
Shi ne a kan dawo ba?
Ka gane?
Eh.
Saboda kullum abin da muke tunani, menene ake yi, wane ne ɗauki hankalin duniya,
Hankali.
Gaskiya ne.
ya ake ciki. To ni na fi so na so kamar wannan tambayar, in yi so daga baya sai ka faɗo kan batu da mu kullum a cikin aiki muke.
Sai mu faɗo kan
To kaga inda muke yin aikin yanzu, inda hankalin mu ya ba da daban, sai ka faɗo mun can wurin. Da wannan kamar tambayar na so ka ba, amma
To bara mu je kan wannan, amma ita ma shi ma wannan za mu faɗo kansa kafin bari in ba shi Musbahu shi ma lokaci ya kila yana da wasu tambayoyi da yawa da wanda zai maka. Bara mu je kan magana issue na damben sarauta da ake fafata a jihar Kano. An ga gargara yanzu, aski ya kusan zuwa gaban goshi. Kusan za mu iya cewa a ɓangaren Gurmaɗa akwai mutum ɗaya, shine dogon dogon Mai Takwasara. A ɓangaren kudu kuma an yi abin da ake tsammani ba a tsammani, shine wanda Shagon Abucin Gam shi ma ya zo a semi final. A ɓangaren Jamus kuma akwai akalla kusan jarumai mutum biyar a tsaye, wanda shi Alƙanin Bello Sarki wanda ya dara takobi yana tsaye, akwai Autan Mamman yana tsaye, akwai Jino Ramadan yana tsaye, akwai Ayi Kullum yana tsaye, akwai Alasa, akwai jarumai akalla mutum biyar a ƙasa. Ya kake ganin wannan wasa yadda ya ɗau hankalin duniya yanzu?
To alhamdulillah, ni dai abin da zan ce na farko, mun yi godiya ga Allah wanda ya ba mu lokaci, ba mu dama da muka gudanar da damben sarautar nan wanda shekara 3 ba a yi ba. Kuma abin da muke faɗa, Allah ne ya yi ikonsa.
Ka san iko na Allah shine Allah. Shi yayi ikonsa ya kasance nuna mutane aya. Yau a cikin mutum 92, yau ga shagon Abucin Gan a tsaye. Kuma tana yiwa ya ce final. Tana yiwa ya yi uku ko tana yiwa ya na huɗu. Me yasa na faɗa haka? Akwai 'yan dambe waɗanda suke ganin cewa ai alƙalin Bello yana nan. Ai Dogo Mai Takwasara nan, ai Garkocin nan, ai Yayan Tarasa nan, ai Alasa nan, ai ni ba zan iya cin sarauta ba. Kuma akwai ƴan kallon suke zuga su su ce musu a'a ai karkace. Eh, karkace ai ba za ka iya ci ba. To kaga a nan wurin wata ba tsammanin shagon Abucin Gan zai shiga har rukuni na yanzu, ko da dai an ce an buge shi ya tafi dukun da zai samu naira 100,000.
Zai kawo da matsayin.
Zai kawo wannan matsayin. Kuma yanzu ya abucin gaba zai gara fa a gidan dambe a dinga tafiya daga gajeren sarki. Wa taɓa tsammanin cewa zai samu wannan baiwar? Ba wanda taɓa tsammani. To amma akwai irin su ɗan Mage da su ɗan Messi da su waye. Wani ma to ga nan dai irin su suna nan ga su nan. Duk waɗanda suke ganin cewa ai karkace in ka je ma ba za ka ci ba. Ka gani? To mu abin da za mu riga mu faɗa mu ce fi sabilillahi, Allah ya musu baiwa kuma mun gode Allah akan wannan gasa gashi wa abucin ya tafi. To amma yanzu da su Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, kaga sun waɗi. Idan su Garkocin da kansu ma suna ciki suka ce sun yi resign. Irin su Hanyar Tara su ciwo ne a hannunsa. To yanzu an kai matsayin cewa Irin su Dogon Kyalli ga yara sun buge su.
Irin su Dogon Kyalle.
To duka wannan wasa ne. Shi kuma wasan nan da ake ciki ina fatan da cewa dai Allah ya sa yi lafiya kuma a ƙare lafiya. Amma dai yanzu abin da nake so mu tunani, menene ci gaban dambe akan sarautar da ake yi da kuma damben da ake yi? Menene ci gaban? Ya za a yi a samu ci gaban? Ku da kanku 'yan jarida ya kamata ku dinga tuntubar, ba wai mu zo mu ta yin damba ba. Menene ci gaban damban? Ya za mu yi samu su fansu? Ya za a yi yaran su zama wani abu?
Ta nan ne damban zai in babu sponsor, in babu sponsor ba abin da ke tafiya babu sponsor.
Ta nan ne zai zama zai karɓu. Yawa, ya za a yi abun nan ya karɓu a Najeriya? Ya za a yi abun nan ya zama cewa yaran nan sun samu arziki? Tun Najeriya ba inda ake ba wani wasa da ake kallo a Najeriya wanda ya wuce dambe sai ƙwallon ƙafa. Sai ƙwallon ƙafa.
Sai a zo kokowa.
Sai kokowa. To kaga misali bai kamata a ce yaran nan ba sa samun arziki a cikin shi ba. Yau za ka zo ka ce a na sa damben mota, an ci mota Aliyu. Bayan an ci mota, an ɗauki mota da makullin mota an ba mutum makullin mota. Ba ba shi ko sisi ba, ba ba shi kuɗin mai ba. Sannan kuma 'yan kallon da suke cewa su supporters ne a Najeriya, wanda suke da group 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 group, kuma suke cewa su 'yan kallo ne. Ka gaya min a Najeriya wani ɗan kallo na ɗan damben ne ya ci dambe bayan motar nan ya samu kuɗi naira 500,000 ko naira miliyan 1?
Wanda za a ce je ka samu.
Wanda a ce dai supporters ne masu ƙaunar dambe suka bashi, akwai?
Gaskiya dai ko akwai ba mu taɓa bai dai zo kan harkar dambe ba tukuna.
To sarki, akwai wani abu wanda su kansu kamar ka taɓo maganar ɓangaren supporter, akwai maganganun da su supporter wanda suke faɗa suna ganin cewar ai shi kansa dambe ai ba zai yiwu ba idan babu ɗan kallo. Gudunmawar da ɗan kallo yake bawowa dole shine zai sa wannan dambe ya yiwu yanda ake son sa. To ko me sarki zai faɗa da wannan magana?
To ai daman duk duniya idan babu ɗan kallo to wasa ba zai ba. Idan babu ɗan kallo, amma ɗan kallon nan ai kala kala. Akwai ɗan kallo wanda idan ka kawo masa 'yan dambe zai biya kuɗin shi ya je kalla. Akwai kuma ɗan kallo wanda zai yi roƙon Allah ga ɗan dambe don ya je ya samu nasara. Akwai ɗan kallo wanda shi kai ne ma ɗan damben za ka samu ka ci da shi.
Shi ɗan kallon.
Shi ɗan kallon. Tunda ga sanan shafa da su gani lokacin nan zai tafiya za ga akwai 'yan kallo saboda mutum 10 waɗanda 'yan kallo ne shi ka ci da su. Eh, akwai wanda yana son ka sosai, ɗan kallo ne shi ƙaunar ka yake yi, amma ba shi da abin da zai baka.
Sai ka buga damban ka taimake shi, ka bashi wani abu. Akwai shi, amma ba shi ma bai da muhimmanci ba.
Mm.
Kuma akwai ɗan kallo wanda shi bukatarsa kawai ka zo ka yan damba, a zo a mai damba mai kyau, ya yi ihu, ya zo biya kuɗin sa ya je kalla.
Mm.
Akwai kuma ɗan kallo waɗanda ke shigun shigula.
Kamar ya shigo shigula.
Da shigun shigula wanda zai zo kawai shi bukatarsa ma ya juya ɗan damban.
Mm.
Akwai gaskiya ne.
Mm.
Ya juya shi ya zama da cewa duk inda zai je sai ya sani.
Mm. Mm. To baka ganin shi wannan mai juya ɗan nan ban?
Ina zuwa.
To.
Ka gane ko?
Eh.
Akwai wanda zai je shi ya sai ya juya shi.
Mm.
Akwai kuma ɗan kallo wanda yake nan yana son sa dan ɗan damban, in ya buga dambe ya karɓi kuɗin sai ya ajiye mai.
Mm. Ah.
Yi masa wani abu?
So da akwai wani abu ɗaya da ɗan dambe yake da shi.
Mm.
Idan ya ɗauki ajiya ya baka,
Mm.
in dai yana samu, mantawa yake. Wannan psychology ne a kwakwalwarsa.
Mm.
Wani ɗan dambe fa nake gaya maka zai ɗauki kuɗi ya baka, amma wallahi ya manta.
Mm.
Haka ne.
Kai kuma kana cin wannan kuɗin ba zai ce maka ƙala ba, amma ka ci fauzin.
Mm.
Ka san me yasa fauzin?
Eh.
Wallahi kullum so kake kai bayan wannan ka in ya ƙara lokacinsa kai ma ka zo ƙara wannan kama wannan.
Mm.
Eh, kullum ka daga bibiyar inda muke nan.
Haka ne.
To kai ne kuma sai ka shiga cikin harka ta ƙungiyoyi.
Mm.
Eh, kakkashe kaza ko kakkai kaza. Akwai su wannan.
Sarki, akwai
To kaga ƴan kallo daban-daban ne.
Mm.
sarki akwai kato.
Amma a cikin wanda suka fi suwaye suka fi?
Shi ne dama muna so ka.
Dan kallo wanda ya fi wanda zaka zo ka kawo masa ɗan dambe mai kyau, a zo a buga dambe ya biya kuɗinsa ya je ya kalli dambe.
Yawwa.
Idan babu ɗan wasa ba zai zo ba. Eh, to kaga wannan wasu da gani duk da kake gaba da ni, kake faɗa da ni ko kai abu da ne, inda zan kawo ɗan damben mai kyau ya zo ya buga dambe, to za a cika.
Mm.
Kuma idan babu kuɗi, babu kuɗi, babu dambe.
Mm.
Shi kowanne wasa ma za ga ana ganin kamar haka in babu kuɗi babu.
Idan babu kuɗi ba zai babu. Akwai wanda yake neman sabo ma yake kullum zai nemi sabo da ƙungiya. Ba na mance akwai wani taro da aka yi a jihar Kano, akwai wani gurin da suka zo sai suka ce a ba sa son yanzu member su ya kamata ya dinga shiga gidan damba baya biya. To ka gaya mai idan ana shiga gidan damba ba a biya musu bawo,
Mm.
Dan ba ta rabu ba.
to zan ba zai rubu ya za a yaran su samu arziki.
Eh. Mm.
Amma kaga a yanzu me yasa muka ce a waɗannan yaran mun sa naira 2 million, ba mu ce za mu ƙara da mota ba, ba mu ce za mu ƙara da mashin ba, amma me yasa mun duba mun ga cewa yaran nan yadda muke so mu ji daɗi, yadda muke so mu ya kamata mu yi arziki, su ma su yi arziki a ciki.
Mm. Mm.
Sai muka ce musu idan mun ƙara da mota, mun ƙara da mashin, eh, mun ƙara da mota, mun ƙara da mashin.
Mm.
Me yasa? Dan yara su yi arziki. Kuma yau mai martaba sarkin Kano idan zai ya ba da mota, ya ba da mashin, to ya kamata a ce, ka gane, ya kamata a ce mun ƙara kuɗin da suka yi 10 million. Eh, ya kamata a ce kuɗin da suka yi 10 million. To kaga ya za a yi a ci gaba da yaran su samu arziki, samu ingantacciyar rayuwa.
Sarki, ka taɓa min wani waje a baya kaɗan inda ka yake ɗan nake ɗan so in yi magana kansa ko inda damun ya daɗe ne mun ƙaiƙayi a zuciyata, shine batu na 'yan wasan nan yanda za su dinga samun wato kamar amfani, musamman yanzu kamar jihar Kano da ta sa mota ga wanda ya yi nasara da kuma miliyan 2 a damben sarauta ɗin nan. Ka kawo batu na cewa ya kamata a ce 'yan kallo, ƙungiya ta 'yan kallo tana ba da gudunmuwa ga wanda ya yi nasara na ɗaya zuwa na biyu. Aƙalla ba a ƙasar ba a ce ga ƙungiya ta ba da 500,000 ko ƙasa da haka a ce ga wanda ya yi na ɗaya ya je ya sa mai. Ya za a samar da irin wannan ƙungiyoyin ga 'yan kallo?
Ba wannan ai akwai soyayya. Yanzu idan ka duba jamhuriyar Nijar ko ka duba ko irin Senegal, ai ana kokowa, ana damba da kokowa a Senegal. Za ga mai kuɗi saboda ƙaunar da yake maka zai ce ah ai wane na bashi in ya ci wannan abin na bashi naira miliyan 2 ko na bashi fili ko na bashi kujerar maka. Baka ji baka gani a ƙashin kansa.
A ƙashin kansa.
Soyayyar abu ka taimaki wanda yake yi. Wannan abu da jini yake amfani. Idan babu ci baya da iyali, baya taimakon iyayensa, iyayensa ba su samun albarka, baya samun abin da zai ci, ya zai zo ya maka wannan wasan?
Haka.
Ai ya kamata a ce supporters inda kana son wasan, akwai wanda kai ka san da cewa fa ya buge dan dambansa a jihar Kano ya manta ya zo da mota ba.
Zai ya batta.
Fita ya batta. Akwai wanda shi Dogon Mali ya zo ma bai ma san mu ya zo kwalbati ba, ya ta kwalbati ya faɗi ya kari saboda soyayyar da yake wa ɗan damben nan. Eh, akwai waɗanda ya ce musu wannan, akwai ƴaƴansa ma wanda wani saboda ƙaunar da yake wa ɗan dambe ya sa sunan ɗansa Ramadan Garba. Ai ƙauna ce. To amma idan kana ƙaunar mutum, ai ya kamata ka ce masa ungo dan yadda zai zo ya gyara rayuwarsa, ya inganta rayuwarsa. Eh, ko ba gane ba? To wannan abun soyayya ce zaka ce ka ce ka ba wani kaza, amma ba wai ka soyayya ba ce ka ce a'a ni na dakatar da ɗan dambe na mai tara. Wannan ba daidai ba ne ba. Kuma mun faɗa mun ce ba daidai ba ne ba, sai aka ce a'a ai mu gyara kalamu.
Sarki, ban san akwai ina so za ka ɗan taɓa min wani ɓangare kaɗan wanda ana ganin kamar yanzu shi yake yawo, wanda shi ne kusan za mu iya cewa ya ɗauki hankalin masu kallo a duniya, musamman kan batu na Sarki Ali Kanin Bello. Ana ganin cewa akwai wasu ƙungiyoyi wanda har suka maka ɗan wasa a kotu. Ku a matsayinku na masana wasa, kuna ga wannan abin daidai ne, gyara ne, ko kuma dai akwai wani abu da ya kamata a ce su waɗannan ƙungiyoyin sun yi wanda ba wannan ba?
To ai duka abin da ake gana ake ba magana, ai duka ba a daro ake da daidai ba. Saboda baka bauta wasan ba, baka da inci da za ka yi hukunci a wasan. Aliyu, ka tuna ba, damban nan da ba shi da layi. Damban nan da lokaci guda dan damba zai zo ce kawai saboda ba ba shi 500 ba, zai ce kowa ya sa kayansa. An yi wannan kuma gani ba? Eh, an yi lokacin da wani ma zai ce ma ɗan damba ba su gidan damba, ko ɗan kallo ai saboda ba a bar mai gidanmu ya shiga gidan damba ba, ba wanda zai kwabe dambe. An yi shi. Kuma an yi lokacin da sai dai a zo a banna, sai dai a zo a ce a eh ga kuɗin abinci, ni na ciniki ₦100,000, zan cire ₦30,000, kuɗi ga ₦30,000, arewa ga 30,000.
Wanda za je su raba da
Wanda su raba gurba daga 20,000. Zan ɗauki 10,000 wa za a je huna, zan ɗauko ₦10,000 ba makaɗa, kawai kama hanyar tafiya ta. Sai kuma gobe shi kuma mai raba kuɗin abincin zai ce kai wannan dan ba kake yi ungo gidan da ɗebe da sauran ya sa a jiwa tafiyarsa.
Shi ma.
Gobe sai a zo ƙofar gidan dan ba ta rigima.
Ba a ba da kuɗin.
Wani ce ba bai kuɗin abinci, yan kallo su ce ai ba a kyauta ba. Amma shigowar mu muka zo muka ce ƙarya ne. Muka zo ya muka ce ƙarya ne. Amfani muka yi da ilimin mu da tunanin mu. Muka zo muka ce a mai farar gida ne, mai farar gida ya ce wannan kuɗi ne ungo riƙe nan, ya karɓa, nawa ne na jirge naka ne wannan nawa ne. To kuɗin abinci ban ce wannan je ka tafi gida. Sai ya duba ya ga dumus ya ce nawa ne kaɗai, ya ce in tafi, ya ce je ka. Sai muka dinga ɗaukar kuɗi mana bayarwa, mu rubuta wa mu rubuta wa. Yanzu ya ake a Najeriya? Ai ɗan damba da ƙaramin ɗan damba da babban ɗan damba kowa ya san incinsa, kowa ya san matakinsa.
Kowa san matakinsa.
Bata gyara ba.
An canza wasa ya gyaru gaskiya.
Eh, da ka iya din ma ka zo kai da mai da ka tafi kawai da an zare ma ido ko mutum ko kuma ka je kuɗa abinci ka cika gidan giya karɓa. Wani ɗan nan ya ɗebi giyarsa kawai shine jan wuya za ka samu ba.
Shi za a danƙa a hannunsa.
Shi za a danka a hannunsa ya abin da ya gana ma. Duk muka zo muka gyara wannan abu. Kuma an zo an yi lokacin da muna zaune kai musu babu kana kallo akwai su ba. Yan kallo za su shimfiɗa tabarma. Bayan an taya ɗan liti kuri ne, ɗan liti kaza ne. A shi ai baya ƙaunar wani ungo kuɗin mota bar gari. Amma a lokacin da muna kallon sa ba mai magana ba. Ko ba mai faɗa ba. Eh, ka kori wancan sai mu ɗauko wani ya dawo. Eh, ka sallamo sai kuma su zo. Baka isa ba kai ka biya wa ƴan yaran nan buƙata ga baki ɗaya ka ba. Eh, to an yi wannan lokacin. Amma yanzu ana yi. Ka isa yanzu ka zo kuma gidan dambe na ka zauna ka ce min ga dan dambe bar gari ga kuɗin mota da mun yi su. To da haka wannan abubuwa da suke faruwa da yawa ga sunan matakai matakai matakai. Shi sports ji zan gaya maka Aliyu yanzu ba wani ƙungiyar dambe yanzu a Najeriya wanda zai ce maka ya san menene sport. Kawai sai dai ya binda bindansa. Traditional sport, you are traditional sport. Na yi traditional sport, na karanta traditional sport, ƙwaƙwalwa ta rayuwa ta gaba da traditional sport take. Saboda kowa da dambe duk ɗaya ne. Can za ka tsakuro ka ɗauko ka gyara wannan. Haka muka ɗauko wancan harkar kokowa muka dawo da ita harkar dambe. Amma ba mu zo da ƙarfi ba, ba mu zo da bankarawa ba, ba mu zo da cewa mun mune ba. Amfani muka dinga da ilimi kaɗan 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 kaɗan.
Muka kai wa yanzu wannan matsayin. To yanzu ma akwai abubuwa da yawa. Menene sati na ce maka traditional sport ko traditional sport? Akwai duk wani wasa a Najeriya, a duniya yanzu, wanda zaka je ƙasar Senegal ko ka je Burkina Faso ko ka je Togo ko ka je South Africa, babu cewa Federation of Nigeria a ciki a ƙasa ba. Idan ban Najeriya kawai zan je in damu local government ko in je gidana ko in je in nemi mai unguwa ko in zo kafa dambe. Ba a haka. Kowane wasa akwai association ɗinsa. Ƙwallon ƙafa akwai association ɗinsa, football akwai association ɗinta, kowane wasa akwai association ɗinsa. Kuma ba fa gwamnati ba ta wasa, sani ba, gwamnati ba ta yin wasa. Gwamnati tana zuwa cewa za ta yi shugaba mai ƙaunar wasa. Kuma Aliyu Muhammad, ka gama aikin jarida da kuma kana ƙoƙari kana ba wa ɗan wasa alheri, kana kula da wasan nan. Mun tabbatar da cewa kai ɗan kai mai kyautatawa ne. Za ka iya fitowa ciyama na wasa na local government ɗinka. Idan ka fito ciyama na ɗan wasa na local government ɗinka, daga nan idan kai ƙarfi kana bauta wasan, ai kowa zai san ka. Daga nan za ka dawo state, sai a baka cewa ai wani ya cancanta ya zama ciyaman na wasan gargajiya na jiha, dambe, kokowa, ayo, abula, langa.
Na jiha.
Tunda yayi a baya.
Tunda kai a baya, za a zo mu ne za mu na local government ɗin su za su zaɓe ka.
Tunda kayi na ƙaramar hukuma.
Yawa, za su kuma quality ka zaɓe ka. Idan suka zaɓe ka zama na state, to ai akwai zone. Suka ban mu zone ɗinmu: Jigawa, Katsina, Kaduna, Kebbi, Sokoto, ko ban gane ba, Kaduna.
State shida.
Bakwai.
State bakwai haka.
Ka gane, da Jigawa. Zone ɗinmu za a zo a yi zaɓe. Akwai zaɓen da za a yi kafin a tafi election. Kuma a cikin ku za ku zaɓi guda ɗaya wanda yake da kuriya, wanda zai ji, wanda kuka yarda da shi cewa quality gare shi, zai zo ya neman ko ya nemi neman takara ta chairman, ta president na Najeriya na traditional sport, ko kuma ya zama cewa vice president, ko kuma da ya zama cewa board member a cikin traditional sport.
Wannan batun da kake ana samu ne daga cikin 'yan kallo.
Daga cikin 'yan kallo, ba aikin gwamnati ba ne, ba magana aikin gwamnati ba ne.
Abin da nake so mutane
Daga cikin 'yan kallo na gaya maka.
Ba dole sai wanda ya yi ba.
Ba ma wanda zai ba, ai wanda yake ƙaunar Yake ba wasan gudunmuwa.
wanda ke ba wasan gudunmuwa.
Idan aka tafi wannan kuma kaga east kaman nan, zone ɗin nan, Abuja, Plateau, Nasarawa, Kogi, Neja, su ma zone ɗinsu daban, su ma za su fito. Sannan east haka, ko ina zone za a haɗa wannan zone ɗin, sai a zo a ce to, sai ka fito kuka ce ni ina takarar president na traditional sport. Ai kaga ba ma'aikacin Na ƙasa gaba ki ɗaya.
Na ƙasa gaba.
Sai a zo, idan kana da quality, su ma kuma waɗannan da suke wannan ɗin za su zo su zaɓe ka.
Wanda suke wannan zone ɗin kenan.
Kaga ayu Yau kaga ai wakilai ne na al'umma, wakilai ne na al'umma su suka zo suka zaɓe ka. To kaga daga nan zaka zama president na traditional na ƙasa. Sannan kuma 'yan wasa su da kansu ana ba su hakkin su. Akwai coach and athlete, su ma 'yan wasan za su zaɓi wannan ɗan wasa wanda zai wakilce su a cikin wannan aikin da president zai. Shi ma in aka zaɓe shi zai iya dangwalawa, yana da kuriya wanda zai ce a mu ɗan wasa mun yarda da wannan president ɗin, zai dangwala kuriya. Sannan sakatare general na ƙasa shi ma yana da kuriya. To haka za a zo a zaɓi president. Kaga abu ne na al'umma. Idan kai shekara 4n nan kuma za mu iya cire ka idan ba gaba kai mana abu daidai ba.
Wanda dama zaɓe ne.
Wanda za a yi zaɓe ne, za a zo a zaɓe ka. Daga nan baka daidai ba, za kuma ce a wannan ba bai mana daidai ba.
Zaɓe ne kamar na ƙasa dai.
Zaɓe ne, kuriya za a zo a aje akwati a dangwala, amma fa ƙarƙashin Ministry of Sport. Kuma ta Ministry of Sport tana ƙarƙashin ministan wasanni.
To sarki, mun fuskance ka ta haka ne kake ganin shugabanci shine tsarin yadda za a ɗauko shi a ce za a yi shugabanci.
A ina gaya maka cewa kaga su wasu yawancin kaga ƙarƙashin wannan abu na ɗin, su wasu ƙungiyoyin na dambe ba su ma san menene wannan tsarin ba. Abin da suka sani kawai zuwa buɗe gidan dambe. To kuma baka isa ka zo ka yi wasa ba ina president na Burkina Faso ko na Senegal ko na abu, ka zo ka ce za ka zo ka kafa wasa ba tare da kana da rijista ba, saboda nan ne za a yi control ɗinka. Ka gane ko musu bawo? Nan ne za a yi control ɗinka. Control ɗinka daga nan kana da rijista da komai da komai. Idan ka zo ka karya doka ko kai abin da ba daidai ba, su za su hukunta ka.
Sannan akwai aka ce maka rep and athletics, shi kuma wakili ne na 'yan wasa. Idan ɗan wasa ya yi indiscipline ko ya rashin da'a, ko kuma da kuke club ɗin nan za ku ce ɗan wasa ya yi kaza, ya yi kaza, za ku tura, ko ba gane ba, state ɗinku. Su kuma state ɗinku za su turo in abu ya gagare su kashewa, za su je ƙarƙashin hukumar wasanni, sai su zauna su dan jojin su a wani ai abin da ya kai wa dakatar da shi. Da sun rubuta takarda suka ce sun dakatar da kai, ka dakatu.
Sai dakatar da kai daga wasa.
Daga wasa. Idan abin ya fi ƙarfin su, za su turawa federation cewa wannan abin kaza kaza kaza. Idan ya gagara, za tura ministan wasanni. Amma ka ce ka ɗauki harkar wasa ka kai shi kotu, to wannan ai abu ne na ganganci, na rashin sanin menene ma sport ɗin. Ka san me yasa? Akwai minister of sport, akwai ministan wasanni, akwai kuma shirin shari'a a jiha, akwai kuma shirin wasanni.
Haka.
To za ka iya ɗauke harkar wasa ka cire shi ga wannan ministry ɗin, ka mai da shi wannan ministry ɗin? Ba zai yi ba. Ba na man cewa akwai ranar, akwai lokacin da a jihar Kano, History and Culture Bureau, da idan za ka yi wasa za ka je History and Culture Bureau ne ka yi rijista. Idan ka yi rijista a History and Culture Bureau, za su baka dama ka je ka yi wasa. Amma tunda aka yi Imo 98, ko ba gane ba, aka yi demonstration din traditional sport, aka kaddamar da shi ya koma sport, ya bar kuma Ministry of Culture, ya dawo cewa ya dawo ƙarƙashin sport, wasa, ya dawo Ministry of Sport. To kaga aka abin da ɗinsa da gushe ta ƙasa ya zama sport. Lokacin nan ne ya koma ƙarƙashin Ministry of Sport, ƙarƙashin in a jiha ne kawa ƙarƙashin Sport Council, ko kuma ya koma ƙarƙashin Sport Commission. Sannan da aka gaba, sannan su kuma waɗannan fa su ne za su ɗauki coach mai koyarwa, za su ba wa ɗan dambe albashi.
Su ɓangaren sport council.
Ɓangaren sport za su ba wa ɗan dambe albashi, za su ba wa coach albashi, za su kuma filin wasa.
A daina.
Arena. To kaga cewa wanda za biya da wanda zai ba ɗan dambe fasho da gratuity, ko ba gane bai bashi albashi, ya bashi fanco a gratuity, kuma ya zama sakatare ko ya zama wani abu. Ya za ka ce kai da baka baya da albashi, baka biya sau da kuma ka ce kai kake da iko da wasa?
Ka dakatar da ɗan wasa ko kuma ka sa masa doka.
To sai aka ce ai in je History and Culture Bureau in yi registration. Na ce a idan za a yi somina a Najeriya ta traditional sport, dan Litinin zai je somina da wakilcin mai girma gwamnan jihar Kano ko kuma mutanen jihar Kano gabaki ɗaya. Zai wakilce su. Idan to kuma yanzu sai ka ce a'a, muna ina ciyaman ɗina na ƙasa na jihata, ina biya, ina ɗaukar ɗan wasa in bashi training, ina ɗaukar albashi in bashi, kuma ka ce je rijista da wani. Ranta rigimar na sai ta kai sai da aka ɗauko edict ɗin ma da aka yi traditional sport. To kaga a nan wurin ba fa kowane ƙungiyar da ba ne sai ba ya san mene. Wani ma zai ce ma ya je History and Culture Bureau, ya je yayi rijista, ko ba gane ba, ba zai san a'a sport wannan abin ƙarƙashin sport yake ba.
Registration.
Sarki, duba da lokaci, mu Malam Musbahu, duba da lokaci da yake hararan mu. Zan so kaɗan taɓo mana, ka san mu duka muna batu ne akan ya wasan nan zai ci gaba na dambe.
To ai shi da ce muku abin sarki ya gaya muku ne, aiki ne fa gare ku ca. Idan abin da ya sa na gaya muku cewa muddin mutum bai san doka ba, to kullum zai tafi ruwa ne ta abin nan. Menene yayi hurumin da ya je wasan ma har ya kai ina ne matsayinka? To wannan aiki ne daga wannan aiki ne wanda ku ɗin nan kai sai ku fafa shafa wurin awa 6 ko awa 7 ko awa 8 mu da ku ana wayewa da mutane kai, saboda mutane da suke zuwa su zo kai tsaye, sai ka zo ka zauna ka ce wai kai baka ba waɗannan ba albashi, baka kula da lafiyarsa, ko kuma ka ce za ka yi masa hukunci. To ina ka taba ganin wannan? To nan kisri a kan Berot su ganin suka gane cewa ba su fa wasan nan ma ya bar su, ba nasu ba ne. Kuma duk duniya ina zuwa, duk duniya musu bawo wasa kalco ne,
Haka ne, gaskiya ne.
ƙwallon kafa kalco ne, taekwondo kalco ne.
Eh, al'adar wani wuri ne.
Idan aka yi masa sport ya zama sport, to ya fi kafa, ya zama na duniya ne gabaki ɗaya. Dole ka bi dokar duniya. Ma baya yiwa a ce kai a matsayinka ba na ci da kai, ba na shayar da kai, ba na abu da ɗanka, sai ya zo ya shiga cikin hurumin wasanka, ko ba gane ba, in dinga zagin ka. Dan kallo nawa nake zagin dan dambe? Dan kallo nawa nake zagin dan dambe? Kuma dan dambe ko dan wasa ko dan ƙwallon kafa, dan kallo uban kuma a canza mana wani ko mu sai da wani, ai ana yi.
Amma me yasa cewa za ka yi haƙuri, za ka danne? Shi ma ɗan damban, ɗan kallon, ɗan wasa, idan ya ga dama zai zo ya sake ku. Ba dole ku danne.
Mm.
Amma kai ka je ka shiga cikin, kana ƙaunar wasansa ne, kana ra'ayinsa, kana son wasan, ka zo ka shigo.
Mm. Mm. Mm.
To dole zai maka ba daidai ba.
Wai sarki,
Balle a harkar dambe da cewa waɗannan yaran, ku tuna ba dukansu ake. Wanda ake duka kwakwalwarsa ba lallai take normal kamar taka ba.
Ba lallai ya zama kamar taka ba. Mm.
Dole abu ɗan kaɗan za ka yi masa, za ka zungule, zai gaya ma magana. To in kana son waye ka yi haƙuri.
Mm. Mm. Tunda ka san yanda yake.
Mamman dan sai ina Mamman raba gardama da su wannan, ai sun audi kila da su waye, duk sun yi wa mutane duka ko sun daki dan kallo ko sun yi menene abu nan. To amma ka dinga tunanin cewa wannan mutanen fa ana jifa su, bayan ana jifa su, bayan kwakwalwarsu ana dukan su, dole ne za su yi maka wani abu wanda ya kamata cewa a ƙyale. Ya za a yi wanda yake maka, wanda kake bashi abinci yana ci, ka ce mace ne faɗan nan me da makaɗi duk mata ne.
Mm. Mm.
Ni da nake ɗauka kuɗi nake baka. Eh, to haka ai ni mai gidanka ne, ba wani abu da zan ce jihar je kai ƙara ka kotu.
Mm.
Kuma ba hurumin ka ba ne, ita kotu ba ta wasa, ba ai mata wasa.
Mm.
Kes ɗin wasa ba a kashi kotu.
Mm.
Eh.
sarki baka ganin iyayen gidansu ne misali wani zubin za su wata buƙata za iya taso su buga musu waya su ce wata buƙata ta so ta taso mu,
Ka gaya mai ina ne ofis ɗinsu. Su iyayen gidan nasu ina ne ofis ɗinsu?
sai dai mu tambaye su su.
A to sai ka tambaye su ina ne ofis ɗinsu.
Eh.
Idan ka zo ka ce a'a, ga shi sakatare general ma ya ce mutum ɗaya ne wanda yake da rijista da federation.
Ƙungiya ce take da registration, take da registration.
Take da registration. Eh, to ya za a ka ce kai kana da ƙungiya, ba za ka je kai liaison da federation ba, kuma ka ce kana da wasa?
Da federation. Mm.
A'a.
Kuma idan kai liaison da federation ba ta ce federation da baka fawa ba ka je kai doka ba.
Mm. A shi sakatare ma ya ce ko da a ce kana da rijista da su, to baka da dama ko iko a ƙungiyance ka yanke wa ɗan damba hukunci ko ka sa masa tara ko kuma ka yi shi kotu.
Billahi
Wannan hukunci ne na federation.
la ilaha illa huwa, shi ka ba sakatare sani na fi sani.
Mm. Mm.
Abin da yasa mun samu ƙungiyoyin dambe waɗanda ba dan ba suka sani ba, ba kuma abin suke nema ya ci gaba ba.
Mm.
Kawai buƙata ta Alhaji wane, akwai ɗan dambe mai tashe a gidansa, yaron sa ne na bashi kuɗi, ya zan jawo shi a jiki don ina buƙaci cewa ya zo, Alhaji da Allah kamar ne.
Amma wannan sakacin ai daga ku ne.
To ai bana na gaya maka cewa to ƙungiyoyin damben wane ne san wasan, ya za a gyara wasan?
Mm.
Kawai buƙata ce irin ta da da ake yi tun kafin a haife mu da iyayenmu da kakanninmu, an san ala ƙungiyar dan barayi, ala jikan su Alhaji ma kan ba su mutu ko ba su mutu ba, ala jikan joni suna da rai, duka ga sanan wanda suke promoter din dambe.
To sarki, me yasa ba
Ka gaya musu wani ci gaba suka kawo a harkar dambe zuwa yanzu. Ka ga haɓa ture ba daga Ingila, daga London, daga ina ya zo harkar dambe, ya zo harkar dambe, ya aka kawo ci gaba?
sarki?
Na gaya maka waɗannan, akwai wanda zai zo ya gaya maka cewa kawai ai shi a ni ƙungiyar dambe ne, na kafa dambe.
Mm.
Amma yanzu misali idan kai challenging kai, bari zan koma ni in shiga rami in yi ta maiki, zan koma in shiga rami shekara 2 in labe, in fige gashi na in ajiye, ka gani cewa idan dan ba zai gudana a Najeriya zai tasiri ne.
Mm.
Budin budin ma za a zo a ta yi kawai ya zan samu kuɗi ne.
To yanzu sarki ai gashi ana ganin ci gaban ya zo amma kuma kun kasa haɗa kanku ku ƙungiyoyin.
To ina zo barin gaya maka magana, ya za ka ce kai da wanda ya san aiki da wanda bai san aiki ba, wanda yake neman sarauta yake neman mulki da wanda baya neman mulki da wanda ci gaba yake nema, ya za a yi? Kai ne yanzu ka zo kawo kimana ce da kai ka dan ɗauka ka iya ka dan abu nan ɗinka, baka kai yanzu musu ba gaya maka cewa wata rana cewa akwai abin da ka sani wa shi mai kwan yaro di malam ya zo ya same ka, wani ga yanda yake ya kamata a yi, ka ce ga yanda za a yi, amma sai ya ta budin budin sai ya zo ya ce zai ma wayo. Wannan ina so in gaya maka cewa ko ba ko a cikin addini za ga cewa waɗansu ai masu shiri da waɗansu.
Haka ne. Addini ma kenan.
Addini ma kenan.
Mm.
Eh, idan za mu zo mu haɗa ku ɗan jarida, ku kun san daidai, saboda shi an ce mutum ɗan jarida ne shi, idan mutum ya yi magana yana kallon magana da yi, wace irin magana ce shi, ta ci gaba ce ko ta ci baya ce.
Mm.
Shi me yasa kace in ne magana gobe za ka maimaita maka ce ai kai ne ka ce kaza,
Mm.
amma ka san ba daidai ne ba. To da haka magana ce neman inci, dole sai an samu wahalalle.
Sarki, akwai saminoni da taron ƙara wa juna sani wanda za ga duk wasu ƙungiyoyi suna yin wani saminoni.
Eh.
Ku a ƙungiyance, ba ƙungiyar 'yan kallo ba, ku a ƙungiyance ƙungiyar ku ta masu gidajen.
Su ta masu gidajen dambe.
Me yasa wai ba za ku ƙirƙiri irin wannan saminoni na wayar da kai na ku kanku ba lokaci bayan lokaci?
Wanda ya zama cewa duk ƙarshen wata ku dinga zama.
To ai da aka ci yanzu ne, yanzu ai yanzu ba rigima ake akan cewa an kai wani ƙara ba ko an kai wani ƙara. To a cikin ƙungiyoyin akwai wanda su suka ce ma wannan fa ɗan uwana ne ba, yan uwana ne, ba zan mara baya shi wannan wanda baya yin gaskiya shi zan mara baya.
Mm.
Akwai.
Wanda zai zo ya magana da ku yanzu yanzu nan, amma shi kasuwar sa yake dubawa.
Me zai samu?
Me zai samu? Idan ya zo zai gaya muku magana, magana ƙarya zai gaya muku, ba magana ba ta ci gaba. Magana ce akwai dan da akwai ƙungiyar da ba za ka ce zo a yi mitin a gida nan, ya tafi tafiya zai ɗabi yan dambe tafi da su. Akwai. Amma tun da kake ka taba ji Aliyu an ce Ɗan ya je gidan nan mutum ya ɗebo mai yan dambe?
Sarki mun Akwai wani
To ni ba na kiran ɗan dambe ma. Ba wani ɗan dambe a Najeriya wanda zan kira in ce mai wani zo kamar dambe, ko kuma in uban gidansa in ce masa wannan. Ina renon ƙananan yara ne, idan baka nan wani zai zo.
Akwai magana da muka da shugaban wato jamawa Alhaji Babangida na Inkuzo, wanda ya ce akwai wani shiri yanzu wanda suke yi da ku kungiyoyi wanda suke ganin cewa za su bi ku haɗa tsintsiya ɗaya maɗaurin ku ɗaya. Ya batun wannan shiri? Ya ce yana nan yana tafiya a hankali. Ya ko sarki ya san da
To ai za ka
Eh, kun za
wannan shirin da
ce
ku yi na'am da wannan shirin?
ake wanda za ku yi shiri da wannan?
to ai shiri shiri daban ne.
Mm.
Idan zan zo in zare ma ido ce ma kai kaza da kaza, in zare ma ido sai ce zo gidana mu yi mitin. To ai ba so mu zauna lafiya ba. Idan kana so kai shiri da mutane, abinka ne.
Mm.
Idan ina son abinka, me yasa baka ji wani ta kisa da malam, wani malami ya ce mata tana so ta mallaki mijinta ba?
Mm.
Ta zo ta mallaki mijinta, ya ce sai ta nemo miciji ta kawo da ransa.
Mm.
Ta yi tana bashi kwayyana, tana jefa mai kwayyana ci, tana jefa mai kwayyana ci, sai da ya gama hadiya ta na doshi a mayafi ta zo ta kawo masa.
Mm. Ta naɗo shi a mayafi. Eh.
To me ta yi? Ai hikima ta yi.
Mm.
Hurumi ba naka ba ne, kuma kana so kai gyara, to shigo ka lallaɓi mutane a hankali, ka shiga jikinsu, sai ka haɗu ku kwaɗe ga baki ɗaya ku so ku gyara.
Mm. Mm. Mm.
Amma baya yiwuwa a ce ni da hurumi na da cewa na san da cewa idan ka taho da harshe biyu za ka taho, ko ba gane ba, ba ka ƙaunata, ba ka abu da ɗina, sai ka zo kuma ka ce a lai kai lai ɗaya zo mu zauna mu mitin, kuma in ɗauki fawa na dan masa abin ba.
Mm.
In ka duba a Najeriya wane ne yake tsayawa tsayin daka ya ce a'a ƙarya ne? Sai ɗan Liti. Saboda ni na san wasan, kuma na san wasan, na san fiye da wasan, kuma baka saka ɗaure na kan wasan ba, saboda akwai kake da hurumi.
Mm.
To amma waɗannan mutane da kake ganin su, idan za su gyara su gyara, idan ba za su gyara ba muna nan. Akwai manyan mutane irin su Dr. Aliyu Modibo wanda suke da ilimi, akwai ministoci wanda suke da ilimi wanda suna kallon dan wannan, muna tattauna da su, suna ba mu shawarwari. Nan gaba idan ba za ka yi ba, dan Najeriya dan Najeriya ne. Za mu je mu shiga cewa mu shiga mu je mu yi registration, muna da registration ɗinmu, muna da komai namu. Za mu yi Najeriya ta ba da damar cewa in na ga dama zan iya zuwa har jihar Nasarawa in kafa base ɗina, ko baka isa kana da bande na bi doka. Nan gaba za mu samu mu yara ne, nan gaba za mu zo kuma kai ƙarfi, ba za mu zo gidan dambe ba, sai dai mu kafa yara. Yaro yana can wurin, wancan yana can wurin, wancan yana can wurin. In so ga za mu ɗaro mu yi grooming ɗin harkar dambe ta zama cewa ta bi doka da oda, kamar yadda ƙasar Senegal take, kamar ƙasar inda ƙasar yanzu a misali Aliyu akwai kaje ka ɗan dan banka ne kake magana, kaje ka kama shi. Akwai wanda Lamini mai dabba ɗan kokowa ne a ƙasar Nijar, kuma a ganin ba su taɓa cin takobi. Kaga dai in ka ci takobi sarki zai fito, duk jama'a gari za su fito, gwamna zai sponsor ɗinka, za a yi roƙon Allah, za a yi komai. Takobi biyu ya ci, amma ta uku da aka kama shi akan wani kes na harkar mata ya yi gudun hijira, ya gudo Najeriya. Gida na ma ya zauna, sai da kokowar ta matso ta zo dab da za a yi wannan kokowar sai tafi ya je shiga kokowa. Amma ana so a kama shi, amma ba zai kawo ba saboda ya shiga sport, ya zo ya ɗauki nauyin jiha, kamar ya ɗauki nauyin jiha.
Saboda ya shiga harkan.
Yana tafiya ana cikin kwana 10, kwana ɗaya, kwana haka, kwana 10, Allah bai sa ya faɗi ba. Da bai faɗi ba sai da ya ci takobin nan ya daga tutar ƙasa, yan garin suka ɗauki shi abin nan ɗin. To yana shirye-shiryen gobe zai tafi jihar su tarbe shi, gwamnati ta kama shi. To ku me zai sa kuna son ɗan wasan naku ya zai taho gangara matsayina na Jamus, ko ina da Jamus na taho gangara, yaron ka zai taho da ya taho da takobi yana so ya koma da ita, kuma ka zo ka ce ka kama shi, kuma ka ce kana son wasan.
Abin bincike ne.
To su ya ake da suka san doka suka san mene ba su kama shi. Wani kes ne babuli ba na harkar wasa ba ne ba, babuli kes ne na can daban. Gurin suke neman sa, an kama wasu na gidan kaso, amma ba a kama shi ba har sai da ya gama wasan, har sai da ya gama cin abin aka miƙa mata tukunna, tun daga baya aka kama shi. To amma ku ɗan wasan ku kun zo kun kama shi. Sai da na kira baba ne zo ka tambaye shi, na kira baba Ma'aza Hadeja, na ce mutane suna kallon ku da mutunci, mutane suna kallon ku da daraja. Ma'aza kai mana talla kenan, ba abin da zaka ce mana ka ce mana wani bari za mu bari, amma yaron nan bai kamata ku kama shi ba, tunda yana kadamin wasa Kuma kun ce ku supporter ɗinsa ne. In kun kama duniya ta sani. Amma sai suke kiran waɗansu mutane daga can wurin cewa a wanda ma ba a san shi ba, ko dan yana cikin wasu in ga dama yanzu an waya nan daga sai shiga group na group ba abin da ya dame ni. Sai su kira su ce a ba mu yadda ba, ai kaza kaza kaza, sai ya tafi da shi. Kuma kai a matsayinka na shugaba ka san da ya cewa kai ake kallo ba. Eh, ka ce a abin da ka hango ne ba zai hango ba. Sai suke ganin cewa ai dan litima ai ya jima ya wasu za su ai dan litima kira mu ya ba mu haƙuri. Nace ni ba haƙuri nake ba ku ba, ni ba ina ba ku shawara ne.
Sarki.
Amma yanzu ya ta kasance a Najeriya.
Mamman Bashir Ɗanliti, lokaci na hararan mu.
Lokaci ban na gaya maka cewa yanzu lokaci za mu kwana a nan wurin.
Eh, lokaci na hararan mu, amma akwai batu ɗaya da nake so ka rufe mana da shi.
Eh.
Akwai a matsayinmu na manema labarai mun yi bincike ta ƙarƙashin ƙasa. Mun ji kai kanka kana kotu.
A'a, wannan ka san magana ta kotu akwai ranar da ta fito. Ai akwai ranar da za ta fito. Wannan tukunna ba ta fito ba, ba ta tukunna. Akwai ranar zan baka amsa akan wannan wurin. Akwai ranar zan tara mana labarai, akwai ranar zan magana, amma ba yanzu ba. A ce mana wannan gefe.
Akwai ranar da za ka nemi.
Akwai ranar zan neme ku.
To rufe mana da wannan batu shi ma a cikin minti 2, duba da lokaci na haram, minti 2 sarki, saboda lokaci kuma na san kila akwai
Yanzu
A cikin
mutane.
zaka zo min magana cikin minti 2, magana ce kake mata foundation.
minti 2.
Eh, a cikin minti 2 za ka mana yau.
Sarki Dan Isa Foundation kake mini magana yanzu muke mana.
Eh.
To duk ƙungiyar dambe da yake Najeriya, wannan foundation din ko kana so ko baka so, ko yanzu foundation ta tsaya ta yi maka aiki.
Ta yi ruwar gani.
Ta yi maka aiki kai ƙungiyar dambe. Saboda ta fito da wasu abubuwa wanda ya kamata ɗan ƙasa ya yi, kuma wanda ya kamata ɗan kallo ya yi. Ita foundation ta san cewa iya huruminta shi za ta tsaya iya huruminta. Ba ta shiga cikin hurumi wanda ba nata ba. Kuma irin taimakon da take da cewa kaza kaza. Yanzu a foundation da sai ta zo ta ce a mu ba mu yadda a dakatar da ɗan dambe ba. In ka dakatar da ɗan dambe kai za ka ba shi abinci. Eh? Sai kuma aka yi mata sha. Ai su ake sai ya rusa ta. Kai kuma matsayinka da ana taimake ka, duk wani ƙungiyar da muka gaya mu a Najeriya kakaf ba wanda bai kira da ba ya ce wannan dakatar da yan dambe mu ba za zo shiga cikin lamarin mu, wannan ba za su bai da mu abin nan, ba wanda bai faɗa ba. Ka gaya mun kuf a Najeriya wane ne bai magana ba. To amma idan maganar da zaka faɗa daban, abin da zaka aikata daban. Ba wani ƙungiyar dambe da yake da Najeriya da ya san cewa yana da ɗan shi a gidansa, yana ba shi abinci, yana ba shi ci, yana ba shi ci, yana ba shi, sai wani ya kama shi sai mai bulala kuma ce yi nan, kuma daga baya ce yana son ka, ƙarya yake yi, wallahi ba son ka yake ba. Zo a haɗu a mai da Najeriya ta zama ɗaya, abu doka. Idan baka san abu zo ka tambaya. Foundation, Sarki Dan Isa Foundation, fi sabilillahi wannan abu ta dago. Idan ka saka duba komai mana, idan Sarki Dan Isa ya magana, ko kuma kai idan kai any person da kake so ka yi, ka bi kai magana, mutane ai alƙalai ne. Akwai ilimi a duniya, mutane masu ilimi suna kallon abun nan. Idan ka je kai hira, ka je ka duba comment, ka karanta comment, kai kanka yanzu Aliyu dan jarida, ai akwai na ci ma kai fa makareci ne, kai kaza kaza kaza, ai kana kallo, ba ka kallo, ai wani zuba gyara kake yi, sai ka gyara. Foundation wani abin da Sarki Dan Isa yake yi, Allah ya bashi ƙarfin gwiwa, Allah ya ba foundation ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya sa kada su zama da gamu da mutane waɗanda suke gefe yan karkajale su ɗora su akan hurumi ba na doka ba. Muna fatan su tsaya a huruminsu na doka, taimakon da suka ɗauko suna taimaka al'umma, suna bi ɗaya bayan ɗaya su ɗore a haka don a sa. Wallahi nan gaba ina gaya maka, idan za a bi shawara aikin da foundation suke yi, sai kaga ɗan damba ya yi damba guda ɗaya, yan ba an sa mai kofi ya ci kofi, bayan kofin ya samu miliyan 10. Saboda me yasa? Mai arziki ne, ina son wasan zan aiko, wannan zai aiko, foundation za ta aiko, wancan gurin ɗin zai aiko, wancan zai aiko, za a zo a tara maka, za ka samu abin da za ka ci shekara guda. Yanzu ai ba da masarauta ake ba, Alhaji Kabiru da gazo me bayar? Ya ce ya ba da buhun shinkafa guda 5 a ba sarki, a ba ɗan galadima.
Buhunhunan.
To yanzu ya ce za a ba da buhun a katar ɗin taliya guda 50, za a ba wa sarki 10, za a ba wa ne kaza, za a ba wani. To wani yanzu kuma yunkuro sai foundation kuma ta ce a foundation, sai ce foundation mun duba mun gani dan masarautar nan duka yayanmu ne.
Kaga aka samu irinsa kamar guda biyar ma ko 10.
Foundation ta ba da naira miliyan 1 ko 500,000 ko miliyan 10 ta ba wa ɗan damban da ya ci, ai ɗanta ne. Eh, ta ƙara mai ƙarfin gwiwa. Sai wani gurin kuma ya sake yin haka, sai wani mai arziki sake haka, sai ga ɗan wasa guda ɗaya ya ci gasa kofi amma ya tsira da abin da ya fi miliyan 10.
Zai samu rayuwa mai inganci, zai samu abubuwa mai na rayuwa mai inganci. Amma ba zai yiwu kawai kai ba ka iya ɗaukowa, sai dai ka ga dama ka ɗan yi ungo, sannan kawai sai ka zo ka ce waya kai za ka juya mutane ko za ka yi mutane mulki.
To masu
Daga dole ne a jawo shi mu, saboda mu duk abin da ake yi mun riga mun san wasan, ka gane ko? Kuma asalin da zaka je kai ni kotu ko ka je ka ce za ka yi da kaza a wani salo, ba za shiga cikin hurumin ka ba. Ai sai na shiga cikin dan kanka, kana da immunity naka da kanka, kai dan kallo. Eh, idan na zo cire harkar kallo, zo ci mutuncin ka.
Ali Muhammad. Sarki, abu na ƙarshe yanzu, misali mun kamar yadda na kawo maganar shi ciyaman baban yan kuzo wanda yake cewa shirin nan da kuke yana nan ana bibiya. Kai wace hanya za a bi tsakanin ku da wayannan ƙungiyoyi a samu tafiya guda ɗaya wacce za a yi? Wacce shawara za ka bayar wacce ya kamata a yi?
To yanzu abin da nake so da kai, kai na kai ya sunan ka Musubawu Kano ko?
Suna na Musubawu Kano.
Eh, Aliyu Muhammad ko? Adam Mutuwa ko?
Eh.
To a matsayina ni na sarki kuma na masanin harka ta dambe, ko ba gane ba, wanda yake son cigaban dambe, na naɗa ku kwamiti.
Yawa.
Amma ku ji tsoron Allah. Duka wani wanda yake ƙaunar dambe, ku zo ku haɗu ga baki ɗaya mu, ga baki ɗaya mu tattauna, mu zo mu tattauna waye zai sauka daga layi. Da ƙungiyar damben da 'yan kallon da wani ma mai ƙaunar dambe, kowanne ku buɗe wani kwamiti na ya za a yi a zauna a san an sasanta wannan abun nan ɗin.
Komai ya zo
An bi doka da oda.
Mu kuma sarki mun maka alƙawarin Allah da za mu nemo waɗannan mutanen a A lokacin za a zauna, za a haska live, duniya ta ga ya abin yake.
Za mu bibiya.
Amma
Sannan a nan ne duniya za ta bambance wanda bai son tafiyar wasan ya tafi da kuma wanda yake son wasan ya tafi.
wanda baya so a yi tafiyar
To alhamdulillah.
Yawwa, mun
Kuma waɗannan masu cewa su ƙungiyoyin dan masu ga wane ne ke sai tafi daidai, wane ne ba sai tafi daidai, ana son a gyara ne ko kuma ana son a yi kasuwanci? Amma doka ta ba da cewa idan zan kafa wasa a jiha, local government ɗaya ne ba a san ku haɗa wasa. Amma idan ina local ɗin Isa na tafi Gwadabawa, to haka ake so ba. An fi son a jihar Kano a ce akwai wasa a Iru, akwai a Bebeji, akwai menene, don kowa rabon zai samu. Ka cire magana cewa idan ka zo abu mai kyau, kai abu mai kyau, za a zo kallo. Wancan iya abu mai kyau, za a zo kallo. Abin da yake damun mu a cikin ƙungiyoyi, sai ka ce a'a, wai wane yana nan, ni na Nasarawa, kai kana Abuja, ko ba gane ba, sai ka ce ai muna gaba da wani, ai wani zai ɗauke mun yan wasa. To dan wasan nan ka inganta ai su yan wasa ana son su samu rayuwa mai kyau. In ya ba da kai maka bayar, in ya ƙara kai maka ƙara, abin da yake kai maka yi. To wannan gabar sai an cire ta, cewa yau a jihar Kano duk wanda ya zo zai kafa dambe, wallahi ba zai gaba da shi ba. An zo za a raba gidan dambe ma biyu, an ce a raba gidan dambe biyu, na ce kaga ana kun silima ina nan. Na ce aka so aka ce a ai kamata aka zo aka shiryo shari, wai ai ni in je a sa a kama wani, ce a dan liti, na ce ba zai wannan ba.
Hannun ka ya fidda kai.
Na ce a'a, yau idan wasan nan na zo na kirawo aka ki zuwa, ya ki karɓa ta, to ai lokaci ya sai haƙura, sai wasu yara su ɗora. Amma ni dai in ce zan je in shari dan a dakatar da wani gidan nan bai, wallahi ko a bayar su ko aka raba ta biyu, kawai ƙwaƙwalwa ta ce za ta ga meye ya kamata na yi dan in inganta wasana. To mun naɗa ku kwamiti da kowa da kowa a madadin fa ina magana ne wannan fa a madadin kaga A madadin yanzu bari ga maka, idan ka ce wai harkar dambe, mu kanmu ƙungiyoyin damben kamata a ce muna da rashin ciyama, to kamata a ce shekara 4 zuwa ya zaɓe.
Gabaki ɗaya, gabaki ɗaya.
Tunda ba sarauta.
Wanda da na riƙon ƙwarya ne dama kuke da shi.
Shi ne nake gaya maka, kamata a zo a yi zaɓe. Idan muka ce yau mun zaɓa, ni na fita kuri'a tare da ba Aminu Goje, Bambare ya zaɓa Aminu Goje, wani ya zaɓa can, wani ya to wajen. Yanzu ni zan zo ce Aminu fa kuri'a muka jefa maka muka zaɓe ka, kuma aikin da kake tafiya da shi ba daidai kake tafiya ba.
Muna so a gyara.
Muna so a gyara, don gobe idan kana so za ka zo ka gyara.
Haka ne.
Sannan kuma kai zaka wuce gaba ka je duk inda ka sani ka nemi mana sponsor, kai ne shugaban mu. Eh, to inda aka ba zaɓe mana sai wannan laka ba ce ma wa da kaza, wannan laka ba ce ma wa da kaza. To muna gaya wa mai girma Aminu Goje, shi ma ya tsaya ya ajiye makaman nashi, ya zo ya sa a yi zaɓe, ya zo ya fito takara, zaɓaɓɓe ne. Yadda za mu zo mu tare da su, su ma waɗannan supporters ɗin fa da suke magana, idan kana da group nan gaba, Sarki Dan Isa Foundation, shi fa yanzu kaga ba ciyawan ba ne. Eh, kuma mun gaya musu cewa idan suna son gaskiya, dan Sarki Dan Isa Foundation su ma a zo a yi zaɓe, a sa lokaci a zo a yi zaɓe. Zaɓar ka aka yi.
Su ma riko ne.
Kai ma riko, su ma riko ƙwarya ne. A zo a yi zaɓe. Idan aka yi zaɓe, kowane idan dan ina foundation ya zo ya yi takara. Eh, idan zaɓar ka aka yi, za ka bi ƙoƙari, za ka ɗauko sai da gonar gidan ku ba ka zo ka taimaka a yan ba.
Amma yanzu kullum sarki dan isa ne zai zo ya yi, da sarki dan isa ba zai iya ba.
To ma sarki, lokaci na hararan mu.
To, masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda kuka muka gabatar muku, kuma in Allah da ku bibiyo mu kamar yadda muka muku alƙawari, in Allah da za mu bibiyi gabaki ɗaya harkar damba a Najeriya, kuma in Allah da muna sa ran za ta gyaru a tafi yadda ake so in Allah da.
Eh, Musbahu.
Amma kan Allah sa kana sa a zo a muku haka ta baya ku ce ku canza kala.
Wa ta
Ku canza kala.
Brown envelope.
Eh, a ba ku brown ambulance ku canza kala. Ku tafi straight kuna so a gyara ku.
Ai in Allah da inda muka ce za mu tafi za mu tafi, kuma idan ka zo da ma ambulan din za mu ɗauki hotonka da ambulan din mu ce to wani gashi ya kawo mana ambulan, sai mun nuna duniya tukunna.
Eh, Musbahu, ka san Musbahu, duba, ka san tambayoyin ba su ƙare ba, amma za mu bar sarki, za mu ƙara ritsa shi a wani lokaci wanda ba wannan ba.
Nan gaba.
Na san tambayoyin ba su ƙare, akwai wasu
Eh,
Ai mu da
abubuwa da yawa ba
yanzu za mu bi sauran.
ku yanzu mu da ku yanzu za mu kwana nan.
Eh, a mun san.
Kamata muna gaya muku cewa ba aikin nan ba ƙaramin aiki ba ne.
Eh.
Mun yi aiki da baya daga baya. Yanzu kana kallo fa a Najeriya kana ci turawa fa yanzu ya muri da shigo da mu da ya sai shigo. Amma ci gaban da aka samu, ya haka ka samu ci gaban nan idan ba a yi foundation ba an yi foundation.
Saboda ganin da yanzu za ga har turawa ma ba ruwan su.
Ku yan jarida to turawa ba yanzu akwai mutum da zai je jihar Kano, idan akwai dan Saudiya ma da zai zo idan ba a jihar Kano.
Da ba su gan shi da tsari ba su zo.
Da ba su kai da tsari abin da masu kuma da ku muka haɗu ba muka gyara.
Haka.
To amma yanzu idan ana magana dambe ba a magana dan jarida. Irin su Musba wannan, irin su Mamman Siki ba.
Ba. Ya ne.
Su Mamman Siki ba duk sun yi ƙoƙari, mun jawo shi mun zo mun tsaya ma an bankala social media ana gyaran nan, aka gyara za ku dora abin da ba daidai ba. Amma yanzu an tayi dakatar da nan ba taɓa gaya ba. Dan za a mai tara taɓa gaya ku ko taɓa kuma ku da ƙungiya.
Sai dai
Ku kuna da ƙungiya kuma ku da ƙungiya kuma.
a ce za mu
Muna da ƙungiya mana.
Kuna da ƙungiya?
hira za ka
Muna da ƙungiya.
To bisa ƙungiya kuma ta aiki.
tana.
To kuma ku gyara kanku. Ku zo ta dinga aiki, duk mutumin da ba dai ku sa sanda ku buge shi. Ba abin da za a yi da ku.
Haka ne. To wasu
Ku nemi lauyoyi wanda za su riƙe tsaya muku. Ku gani cewa kuma kuna ba da kuna da lauyoyi, ku ne kuke ba da cewa kwaɗayin ku yana sawa cewa kuna kwaɗayi ya sa cewa ku samu matsala, amma kun san abin da ba daidai gaskiya ba ne, ku challenge mutane gaskiya.
Muna da lauyoyin mu gaba ki ɗaya mu ne muke aiki.
Manyan mutane a Najeriya su koya muku ba ƴan ƙasa ne. Yanzu yau da ka zo gidan dambe, da ka je gidan dambe ka duba yaran nan fa sama da mutum 100 da wani abu a nan suke cin abinci. To yanzu kai ba za ka ƙoƙarin cewa in ƴaƴanka ne ya za ka gina su su zama wani abu. Ya kamata ka ƙoƙarin a matsayin ku kuma ku riƙa tunanin za mu haifi ƴaƴa, to ya za a mu inganta wa yaran nan rayuwarsu? Ƴaƴan talakawa ne fa, ba wani zai haifi ɗansa ya zo ce bai zo dambe.
To, masu kallon mu ku biyo mu a shiri na gaba in Allah so yarda.
To kamar yadda muka musu alƙawari abun bai ƙare ba.
Eh, kuma ɓangare ɓangare duk za ku ji mu ba, za mu bi su wallahi duk ɓangare ɓangare in Allah da kuma su ma za mu ji ta bakin su, kai har su kota wanda suke gefe da na ƙasashen waje duk za mu
Eh, eh,
A to ku dinga ku ji tsoron Allah kuma ku daina bar cewa a wai mutum da ce zai magana da kai ya ce wai kana da man capacity
taba.
eh.
wai ka zo. Duk wanda zai magana da ku da in shirme zai mai ba ku sai data. Ba zai zo kawai mutum ya zo ya danna ku abin nan ku ta zance ba.
A kuma ka ce kan mu karɓi cin hanci ko?
Mai followers kenan.
Ba cin hanci ba ne da aka ci ai wannan ake da data ake yin sa.
A
Da nata ake yin sa.
Idan na ɗauko ₦1,000 na baka na ce ma ga 1,000 ko ga 200 abin ai ka suna taimake ka.
Eh, ba zai yiwu ba.
Idan babu kuɗi zaka iya aikin?
Ba zai yi ba.
To amma abin da ke damu ku sai ku je ku hira mutum wasu wanda mutum yana muku fadanci ya ku ba ya ku ɗauki hira ko ya ku je ku ɗauki hira ku je ku sai a wannan. Wai akwai wani malami yana cewa zo kai mun hira ka san zaka samu followers
Eh,
Za a kalla,
eh.
za a kalla.
za ka samu mutane.
To nawa ne a YouTube din?
Ai kalla.
Nawa ne a YouTube din? Billahi lazi duk abin da kake duk Najeriya yanzu babu kamar musu babu wannan, amma ka gaya mun cewa wallahi wallahi to idan ba da kai da Aliyu ba su waye suke follow?
Eh. Sarki ka daina ciya ga akwai maza.
Ka gaya mun wallahi ba za ka iya samun dala 100 a wata ba.
A ba haka ba ne.
Sai ka dage ne.
Ba a samu.
To da ka
Akwai ma wanda zai wata 7 ma wallahi bai samu dala 100 ba.
to
Ko mai wata 6 ma bai samu ba. Akwai ga su nan duka haka muke ta dai. Mu dai wanda yake
Abin sai dai sai
mu ma dai muna son mu dinga taimako ku mu dinga taimako ku ƴan kallo su ba su dinga dan baku wani abu ku ji daɗin yin aiki ba.
ciki da shi ya san me. Ai gaskiya ne, a suna ƙoƙari yan
Ba ko ya ba yadda ba.
To masu kallo, ku ci gaba da bidiyon masu tashoshinmu na sada zumunta musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X Twitter kenan.
kallo, gaskiya ne wallahi. Mun gode.
Masu kallo, a shiri na gaba muna lafiya.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.